Okay, so da yawan mutane, more especially kamar beginners, sun ɗauka technical analysis kawai a buɗe trading view, a ɗan yi identifying order block, a yi identifying break of structure, ko kuwa support and resistance, ko kuwa a'a, fair value gap, ko change of character, shine technical analysis. Now, kamar yadda muka sani, kowane trader ya kamata ya san cewa muna da nau'ika na analysis guda uku. Now, su me da me da me ne? Okay, na farko muna da fundamental analysis, muna da technical analysis, sannan kuma muna da sentiment analysis. Na wannan bidiyon zan yi mana bayani akan menene technical analysis, sannan kuma ya za a yi ka fahimci, ka yi applying wannan technical analysis ɗin saboda ka yi mai executing trade ɗinka. Kamar yadda na faɗa muku, technical analysis is not just like, ba wai kawai ka buɗe mai trading view ka saboda ka yi identifying break of structure, fair value gap, order block, support and resistance, ba shi bane technical analysis, ba wai hakan bane ake nufi technical. Akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata ka sani akan technical analysis. So zai iya yiwa ka je academy ko ka je ka yi attending wani online class wanda maybe baka haɗu da wannan bidiyon ko ba a koyar maka menene technical analysis. So idan baka gane kuma asalin menene technical analysis ba, ina ganin zai yi wuya a ce ka gane ma, like zai yi contributing ma losing da kake ta yi a cikin kasuwan. So idan baka yi wannan subscribing ma wannan channel ɗin ba, ka yi ƙoƙari ka yi subscribing, saboda a wannan channel ɗin ko kuwa wannan series na videos ɗin za mu yi covering technical analysis, focusing, za mu yi focusing akan more especially SMC strategy daga basics, tun daga menene technical analysis zuwa advanced. So in baka yi subscribing ba, ka je ka yi subscribing, sannan kuma ka yi liking saboda ka turn off wannan naka notification ɗinka, so that duk lokacin da na yi mai dropping video za ka gani, za ka fara gani da farko. Now, ba tare da ɓata lokaci ba, let's go ahead mu duba menene technical analysis. Ok, so kamar yadda muke gani ko kamar yadda muka faɗa, za mu yi magana akan menene technical analysis. So kamar yadda muke gani a nan, me aka ce akan technical analysis? A jama'a mu saurara, technical analysis an ce ilimi ne wanda mutum ya kamata ya amfani da shi ya gane yanayin kasuwa, ya gane me kasuwa take yi kafin ya yi making decision na saya ko ya siyar, ko ba haka ba? So maganar da ake faɗa a nan shine ashe shi ma technical analysis ɗin wani ilimi ne wanda yake buƙatar nazari, wanda yake buƙatar me zama, ba wai abu bane wanda kawai in ka shiga kasuwa, ko ba haka bane, kawai ka yi decide ka ce okay, bari in guessing, bari in guess maybe kasuwan zai hau ko wannan abun zai faɗi, bari in guess kawai. No, ilimi ne wanda kai ma da kanka kana buƙatan sa saboda ka gane mene kasuwan za ta yi next, ko ba haka ba? Shine technical analysis. Now, a technical analysis kuma ana amfani da me? Za ka yi amfani da abun da ya faru kwanaki, ko ba haka bane, ko satin da ya wuce, ko watan da ya wuce, ko shekaran da ya wuce. Za ka yi da amfani da wannan saboda ka gane cewa okay, to tunda wannan abun ya faru satin da ya wuce ko shekaran da ya wuce, akwai possibility zai iya faruwa wannan satin. Shine technical analysis. Me muka ce? Za ka yi amfani da abun da ya faru satin da ya wuce ko wanda ya wuce, abun da ya wuce, saboda ka yi deciding ko ka yi making decision na siyan abu ko me ka sayar da abu. Now, me ake nufi da haka? Me ake nufi da tunani? Now, let's say for example mutum ne kai ka je kasuwa, wannan da kuke gani a nan, let's say mutum ne kana so ka saya masara. So sai da ka je kasuwa, ko ba haka ba ne, tunanin da ake so ka yi ɗin shine da ka je kasuwan Monday market naku ko Thursday market ne, sai da ka je kana so ka sayi buhun masara, sai aka ce maka last week, ko ba haka ba ne, last week masaran nan fa ya kai 10,000 buhu ɗaya, right? So kai kuma da ka zo yanzu last week, muna gani a nan shine wannan last week 10,000, right? So kai kuma da ka zo yanzu sai aka ce maka yanzun nan fa masaran nan 7,000 ne, ko ba haka ba ne? So kai kuma kana so ka siya, right? Ko kana so ka siya. Now in kana so ka siya, tunda yanzu yana kan 7,000, ka ga already ya fara tashi, ko ba haka ba ne? So ba zai yiwu a ce ka siya yanzu ba, dole ka yi haƙuri ya ƙara komawa, maybe ya sauka tukunna kafin me ka siya, ko ba haka ba? Tunda already yanzu har ya tashi zuwa 10,000, kawai abin da za ka tambaya, Da ya tashi faɗiwa, ya faɗi zuwa nawa? Za a iya ce maka ai ya faɗi har kusan 3,000 ko 2,000. Now so sai kai tunda yanzu yana 7,000, za ka jira in ya faɗi zuwa 3,000 ka siya, amma yanzu tunda yana 7,000 za ka yi haƙuri. The same thing in kana so ka siyar, tunda yanzu ka zo 7,000, let's say ka siya akan dubu biyar biyar, ko ba haka ba ne, ko dubu huɗu huɗu. Now kuma an ce maka last week, ko ba haka ba ne, last week ya kai 10,000. So za ka iya yin haƙuri ka jira in ya kai 10,000 ka yi mai ka sayar ne, ko kuwa za ka iya sayar da, kar ka manta in ka sayar akan 7,000 ma ka samu mai riba, right? So sannan kuma ba tabbacin cewa abun da ya faru shekaran da ya wuce ko satin da ya wuce ko watan da ya wuce, wannan satin zai faru. So shi yasa wani lokaci an ce a kasuwa in ka samu riba kawai, komin ƙanƙantansa, ka ɗauka. So shi ne abin da ake nufi da technical analysis. So a nan ana nufin me? Technical analysis ba wai kawai ka yi me ka yi ka zo kawai ka yi guessing kawai ka saya ba. Misali a nan, kamar yadda muke gani, tunda mun ce abu ne wanda yake buƙatar nazari. In kun ga wannan yanzu, wannan abu kamar cartoon ɗin ya shiga kasuwa ne, right? Ya shiga kasuwa, yana so ya yi me? Yana so ya siya abu, ko ba haka ba ne? You don't buy a bag of maize blindly. Yana so ya siya me? Yana so ya siya masara, but bare yiwu a ce ya siya masaran kawai blindly ba. As you can see, banda masaran nan akwai waƴansu abubuwa a gefe, ko ba haka ba ne? Amma kuma maybe shi ya zo neman masara. So da ya zo yana kan me? Compare the past price. Yana yanzu yana kan tunani, yana da kuɗin ga kuma yana so ya yi abubuwa. So yanzu kuma yana tunani, yana tunanin kuɗin shi, yana calculating nawa zai samu, yana calculating su riba, kasuwan zai tashi ne, yana kan tashi ne. So wannan dukkan lissafi ne. So waƴannan abun da kuka gani a gefen shi, ana gaya maka cewa idan ka zo, idan masaran bai yi ba, za ka iya duba waƴansu abubuwa ma. So ba lallai ba ne a kai trader idan ka zo lokacin da za ka yi trading lallai lallai sai abun da ka zo dubawa ɗin. In masaran yanzu bai mishi ba, idan akwai abun da zai iya replacing da masaran ya siya ko ya sayar, to zai amfani da shi. So yanzu yana tunani akan kasuwan, ya yi tunani. So a nan kuma yana mai lissafin, ya duba kasuwan yana kan maybe consolidation ko kuwa yana kan tashi ko yana kan faɗi, ko ba haka ba? A nan in za mu gani. So a nan yana tunanin siya ne ko me zai siyar, yana tunanin in ya zai siyar ko kuwa in yana so ya siya zai jira idan kasuwan mai ta faɗi. Maybe da ya yi tunani a nan sai aka ce mar already abun ya riga da ya tashi. So a nan yana kan nazari, za ka yi nazari akan okay, wannan abun tunda ya riga da ya tashi, yanzu bari in yi haƙuri, right? In yi haƙuri, in ya faɗi sai in siya. Ko kuwa in yana so ya siyar, zai tsaya mai zai tsaya tukunna, to tunda ina so in siyar yanzu kuma abun ya riga da ya faɗi, bari in jira in ya tashi sai in siyar. So shine yanda ake mai technical analysis. Now ba wai kawai haka kawai za ka je kasuwa ka yi me ka siya abu ko kuwa ka yi guessing ba, no, dole sai ka yi tunani, ko ba haka ba ne? So akwai abubuwa da yawa wanda ake me ake dubawa idan ka zo technical analysis. So kamar yadda muka faɗa, za ka duba me za ka duba quality ko kuwa mene ya faru kwanakin baya da wannan abun, ko ba haka ba ne, kafin ka siya me ka siya wannan abun da kake so ka siya ɗin. So in as a trader, in kana so ka shiga trade, so dole in ka zo kasuwan dole za ka yi amfani da me past history, past data, abun da ya faru maybe last week, last year ko jiya, shine za ka yi amfani da shi saboda ka shiga kasuwan yanzu, right? Sai kuma ka duba chart ɗin. Chart yana taimakawa wajen me? Wajen analyzing, wajen gane, saboda kawai in ka zo ba wai haka kawai ba ne za ka gane me wannan, dole akwai chart. So wannan chart shi zai taimaka maka wajen me ka gane inda kasuwan take ko kuwa abun da ya faru a baya. So da wannan chart ɗin za ka yi mai amfani. Wannan in na ce chart shine kamar irin su za ka duba candlestick formation da kuma yanda kasuwan yake tafiya ɗin. So shine abin da za ka yi amfani da shi. Za ka yi amfani da me? Za ka ga ya nuna maka abin da ya faru a baya. So za ka yi amfani da wannan saboda ka yi making decision wajen siya ko siyarwa. Now the next thing abin da ya kamata ka sani kuma, akwai mutanen da ba su san da mene ake trading ba. Muna da trading tools da yawa, ko ba haka ba ne? Muna da trading tools da yawa.
So kamar su me muna da su MetaTrader ga mutanen da suke trading forex, muna da MetaTrader, Trader 5, Trader 4, muna da mutanen da su irin muna da su Exness, brokers kenan, muna da su da yawa. Akwai videos a kai, za ku iya zuwa ku kalla a YouTube ɗin nan, a channel ɗin nan. Sannan kuma wani tools ne muke amfani da shi wajen technical analysis? So muna amfani da, akwai exchange ko kuwa akwai brokers da suke offering wannan tools ɗin saboda yin technical analysis, amma mostly wanda aka fi amfani da shi shine Trading View, wanda a bidiyon mu na gaba zan yi mana bayani akan menene Trading View, sannan kuma settings da ya kamata ka yi akan Trading View naka saboda ka iya mai ka yi perfect technical analysis naka. So ana yin technical analysis mostly da Trading View ake yin technical analysis. Now shine abubuwan da kake buƙata saboda yin technical analysis. Kamar yadda na faɗa, akwai brokers wanda suke providing, but the most convenient one wanda yake da tools da yawa shine Trading View. So kamar yadda na faɗa, zan video gaba zan yi dropping wannan a kai. So kar ku manta, idan baka yi subscribing ba, ka yi ƙoƙari ka yi subscribing ma wannan channel ɗin, saboda kamar yadda na faɗa, video ne wanda za mu dinga yin shi, series na video ne akan technical analysis. Za mu zo mu yi fundamental, but wannan din zai zama akan Trading View. A bidiyon mu na gaba za mu yi magana, za mu yi bayani akan menene Trading View da kuma yadda za mu yi settings na Trading View namu saboda mu ci gaba da technical analysis.